A ƙarshe, idan Ubangiji na tare da mu a rayuwa, muna da shaida, muna da waƙoƙi, muna da sowa ta murna da za mu yi da zai kawo shaida zuwa ga ɗaukaka sunan Ubangiji Allah a rayuwa. Menene madogaranka? Me ka tsaya a gare shi? Menene makamashinka a rayuwa? Mutum ne kake dogara a gare shi? Idan kana dogara ga mutum, mutum zai kashe ka. Mutum bayi da amincewa a rayuwa. In kana tunanin kana da wani ne a rayuwa, wait, rana ɗaya you be disappointed. Idan kina tunanin cewa wai ne shine nake dogara a gare shi, wai ne shine zai iya yi mini kaza da kaza a rayuwa, I am telling you, rana ɗaya zai juya maka baya. Mutum mutum ne. So ashe da haka ne mutum ba abin dogara ba ne. Ga me kake dogara? Wani lokaci wasu mu, ko da muna cikin Kiristanci, za mu je neman taimako wurin wanda ya sassaka gunki ya ajiye, sai muna tunanin can za mu samu taimako. Wani lokaci wasu mu za mu tafi neman taimako dogara ga abin da ba shi ne ba. Ina tunawa kwanakin baya a nan, wani zai tafi birni, wai zai je birni, sai a ce ko kakanka ko ɗan wanka sai ce ga wannan ka sa aljihu domin za ka tafi gari, ba a tafiya gari banza. Ana yin haka aiko? Some years ago we experienced this. Wani kuma zai karɓi abin zai ajiye da gaske sosai. Kana da naka har yanzu? An ce wannan shine zai taimake ka, wannan shine zai zama maka kaza. Wani lokaci sai a ce an baka wannan zaka yi kuɗi, right? Har ma wani yanayi sai a ce an baka wannan zaka zama da farin jini. Duk wanda ka yi mishi magana kawai in ka ce ina son abu ka zai sa hannu aljihu ya baka. Wasu mu an rudar da mu cikin wannan yanayi, an sa mu cikin wannan yanayin nan, har wasu mu mun gaskanta muna ga kaman gaskiya ne. Daniel ya dogara ga Allahnsa. Ya sani cewa bayi da wani a rayuwa sai Allah. Wannan Allah ya aikata al'ajibi da tana tarihi a rayuwa. Idan Ubangiji na tare da kai, kar ka fidda zuciya. Akwai wasu mu da yanzu haka mun riga mun gaji da rayuwa. Wasu mu abin da muke yi muna ga kaman ba zai zamo da amfani ba, mun riga mun gaji da rayuwa har mun fidda bege. A'a, kar ka fidda bege. Ubangiji yana tare. Idan Ubangiji na tare da kai, za ka yi nasara. Praise the Lord. Idan muna tare da Allah, in Ubangiji na tare da mu, ko da a yanayi da muke ciki na Najeriya mu a yanzu, Allah zai mana mafita. Wannan ba shine zai zama ƙarshen rayuwarka ba. Wahayinka da burinka da abin da yake a gaba kake tunanin yi, Ubangiji Allah zai maka dalili, zai kuma aikatu. Bari mu yi addu'a.